Kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Alhamis 22 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2024. Shirin za mu soma da sanar da ku cewa majalisar ministoci ta yi zaman taron taron na yau ɗin nan ƙarƙashin jagorancin shugaban kasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Idan Allah ya yarda, muna ɗauke da cikakken ƙarin bayani game da muhimman matakan da wannan taron ya cimma a cikin shirye-shirye mana gobe. Daga nasu ɓangare, ministan da ke kula da harkokin sufuri da ayyukan gine-gine, Colonel Major Salisu Muhammad Salisu, ya kasance a wurin nan inda hanya ta yanke kusan Sorai shigowa birnin Yamai. Ministan ya je ne domin ya buɗe hanyar bayan dakatar da zirga-zirga da aka yi yau da 'yan kwanaki. Kamfanin nan da ya shahara wajen ayyukan gine-gine, Satom, shine ya ɗau nauyin yin 'yan gyare-gyare na farko ta yadda za a samu zirga-zirga ta ci gaba.
Kawon ga wurin da kuka gani ya taɓu. Mun fara aiki da kwana 2 ya taɓu. Kenan bai cikin wanda da muka yi niyyar gyara. Tunda ai inda ya ɓaci daga Yamai zuwa Dosa ne, wanga partie ce ta ɓaci. To mun zo muna tsaka aiki kuma sai muka yi remarquer wancan ma ya fara ci. A kwataman ruwan hanya ta fara ci. Kenan yanzu mu da muka ce za mu gyara kuma mun kalle shi haka nan mu bari. Mun san kuma illar shi kullum ƙaruwa za yi. Ta ya koma ya yanke, kenan kuma an yi gidan jiya mai mangoji. Kenan za mu komo tun daga jama'a na tahiya, dole sai a yi tsari wanda za a bar mu ma lokaci ko wuri inda za mu samu kuma mu gyara wancan wuri. To aikin da muka yi kawo wajen metir 200 ruwa ya canye. Yanzu aka ce ita wanga hanyar ta Dosa kowa ya san matsayinta a Nijar. Mu kuma muka ga yanzu bisa ga aikinmu, irin taimako da muke kawo ma ƙasa shine in irin wanga abu ya samu mu zaburo mu ma mu gwadi abin da muka iya. To akwai can hanyar Balle Yara da nan da Kwalo. Muka diba ina ne lalle nan akwai babban matsala, paske gada ce ga ta nan ruwan ya kewaye yanke metir 200. Muka ce to bari mu zo mu gwada. Lalle mun fara, mutane da fari ba su ma tsammanin kawo abu ne da zai yiwu, ana ga kawo abin gani. Mu kuma mun san inda muka dosa. To cikin iko Allah dai kwana 3 da dare 3 Allah ya sa muka dance. Ba dare ba rana haka muka wuce. Kuma yau muna cikin farin ciki yadda muka ga jama'a wanda suke cikin ƙuncin rayuwa. Mutum wani da darajar shi da mutunci, haka Allah ya sa ya samu kanshi. Kenan ga su suna wucewa, kowa za ya bisa harkokin iyalin shi, ya ga iyalin shi marar lahiya kuma zai samu a samu sauƙi cikin wannan.
Daga nasu ɓangare, ministan samar da ruwan sha da kare muhalli, Colonel Mai Zama Abdullahi, a ranar jiya ne ya jagoranci wani taro da wata ƙungiya da ke kula da ayyukan samar da abinci a cikin nahiyar Afirka ta shirya. Taron wanda ƙasashe 23 ke halarta na tattaunawa ne akan yadda za a taimaka a sama ma manoma da irin shuka mai kyau. Zulha Gambo ta haɗa mana wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Bayan ƙasar Senegal a shekara ta 2022, sannan ƙasar Tanzania a shekara ta 2023, yanzu kamun lidde na ƙasar Nijar ne inda za a gudanar da wannan zaman taro akan iri na shuka da ya haɗa ƙungiyoyi 92 na ƙawancen ƙungiyar Hafsa ta Afirka mai yaƙi da ƙarancin abinci. Za a kwashe kwanaki 3 ana tafka muhawarori na neman hanyoyin da za a bi domin bunƙasa iri na zamani ga manoma, inda mahalartan taron kowa zai ba da tashi shawara da kuma sa'o'i don magance matsalar ƙarancin abinci a Afirka. A jawabin da ya shugaban ƙungiyar raya karkara Usman Dambaji Ya ce ƙungiyarsa ta daɗe tana taimakawa tun shekara ta 2015, wannan kin kuwa tare da ban hannun abokan hulɗar arzikin Nijar da kuma ƙoƙarin ONG Karkara domin samar da wadataccen iri na shuka a Nijar ga manoma. Shugaban ƙungiyar Swissa shi ma ya ce iri tamkar rayuwar manomi ce, don haka ya kamata a ɗauki duk wasu matakai na samar ma manoma iri na zamani da zai kawo sauƙi a cikin ayyukansu. Sannan aka saurari jawabin ministan ruwa da tsafta da kariyar yanayi, Colonel Mai Zama Abdullahi, wanda ya soma jawabinsa da cewa a ƙasa kamar Nijar da ake samun canje-canjen yanayi, ya kamata a limka bincike na samar da ingantaccen iri na zamani mai yawa wanda a kowane lokaci manoma suka buƙata ya zamanto akwai shi. Shi yasa magabatan ƙasar nan suka ba wannan zance mahimmanci na samar ma manoma wadataccen iri domin magance duk wata matsalar iri a Nijar da ma Afirka baki ɗaya. A ƙarshe shugaban ƙungiyar ta AFSA ya yi jinjina da godiya kuma ya yi fatan ganin wannan taro yadda ya fara lahiya kuma a ƙare shi lahiya.
Shugabannin asusun na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, da shugabannin ma'aikatar samar da ayyukan yi ga matasa ANPE sun yi wani taro a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai, inda suka tattauna akan yadda zai yiwu su haɗa gwiwa domin sama ma matasa aikin yi a cikin ƙasar nan. A cikin wani ɗan takaitaccen jawabi da ta yi, shugabar asusun na ceton ƙasa, Madam Burareki Jarmakwai, ta tabbatar da cewa a 'yan kwanakin baya-bayan nan ne wato aka yi wa dokar da ta kafa asusun gyaran fuska, inda aka saka magana samar da aikin yi ga matasan a cikin wasu jerin ayyuka da ya kamata a ce asusun ya mayar da hankali a kai, tsarin da ba shakka ya ƙayatar da shugaban ma'aikatar ta ANPE, Hamadu Siddo. Mamman Mai Yaƙi na ɗaya daga cikin jami'an ma'aikatar ta ANPE, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi dangane da wannan aikin na haɗin gwiwa da za su yi da asusun na ceton ƙasa.
A nan ANPE akwai dubaye dubaye da matasa da ke zokuwa suna kawo mana kukansu na aiki. To wannan Fonds de Solidarité ya zo ya ba mu ƙarfin gwiwa, taimaka mana da abin da za mu ayyuka wanda za mu sa ma matasa aiki, da wa'anda sun kai karatu sun ka ƙare, da wa'anda a cikin ƙauye, duka za mu sa su cikin wannan program wanda za mu yi. Duk yawanci wanda dai ga iya aiki, ko mai lahiya ne ko wani mai nakasa, duk muna sa su cikin wannan ayyuka. Kowa zai samu daidai abin da ya kamata. Fannin wanda sun kai karatu, akwai tsari da mun dama akwai shi. Wanda ya ƙare karatu sabo, wanda sabo sabo kamar sabon aihuwa ne, ya zo cikin kasuwa ta neman aiki, muna sa shi cikin wani kamfani wata 12 ya koyi aiki. In ya koma aiki ko mu rikaye shi sai ya samu aiki. Bancin haka nan muna musu horo yadda za ka yi ka haɗa takardunka, yadda za ka yi ka je gaban ma'aikata ka yi magana wadda za a dibin ƙarfin gwiwarka na yin aiki. Akwai kuma wanda sun ka jima da takardunsa, diplom ɗinsu, sun jima bisa kasuwar aiki ba su samu ba. Su ma muna tattara su, mu tambaye su wani irin aiki suka son su yi. Su ma mu ba su horo na wata 3 zuwa wata 9, su sake samun wani diplom wanda zai sa su komo cikin kasuwar neman aiki. Su ma mu riƙe su. Wanda ke son su yi kuma aiki na kansu, kamar masu son su yi kiran entreprise, ko su kaɗai ko a jimilce, su ma akwai ƙarfin gwiwa da za mu ba su. Muna musu horo yadda za ka tana da taka ma'aikata, kuma ai musu a ba su ƙarfin gwiwa, a ba su abin da za su girka ma'aikatarsu. A can ƙauye, cikin matasa da cikin ƙauye, su ma akwai nasu tsari da an ka yi. Matasa in mun je cikin kaman wata commune ko wani gari, ko muna tare da su, mu tambaye su ko wani irin aiki yake iya yi, shi ma a bashi horo. In ka bashi horo kuma a bashi wani material ko wani abubuwan da zai kafa kanshi. To bancin mun ba su wannan abu, ba ƙyale su za mu yi ba, muna baya gare su har su samu su kahu. In sun kahu wannan shi kenan, daɗa za su samu dama su ɗauki wasu yara.
Da yake tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan shirin, shugaban ƙungiyar matasa ta ƙasa, Sidi Muhammad, ya ba ma shugaban ƙasa ya yi dangane da wannan gagarumin matakin da ya ɗauka. Sidi Muhammad ya ce ba shakka wannan shiri zai yi matuƙar tasiri wajen sama ma matasan da aikin yi.
In kuka diba Cikin kashi 71 na 'yan ƙasar Nijar duka matasa ne. Kenan yau abu ne mai muhimmanci a ce wannan al'umma mai yawa an samu mata abun yi. Paske matasa yawa gare su wanda ba su aiki, kuma ga sunan sai sun ta yi jami'o'i sun yi da ko kuma aji aji na makarantu, su je su yi da karatu su dawo babu aiki. Kuma a cikin wannan yanayi akwai matasa da yawa na wanda ma ba su yi karatun ba da suke nan ba su aikin komi. Don abu ne mai muhimmanci, muna so mu yi ma shugaban ƙasa, shugaban majalisa ceton ƙasa CNSP godiya domin wannan matakai da ya ɗauka. Kuma mun san da mutum ne mai kishin matasa, mutum ne mai son matasa, kuma wanda duka cikin abun da yake ciki yake yi akwai matasa cikin tsarin nashi. Don abu ne mai muhimmanci, kuma za mu ƙarfafa wannan guya, kuma za mu kama wannan ƙawancen, za mu goyon baya domin ANPE da Fonds de Solidarité su samu a ayyana wannan aikin da shugaban ƙasa ya ci a yi domin a samu matasa da mata aiki.
Yanzu kuma mu karkare shirin da kammalallen raskunan da muke kawo muku kowane mako dangane da ayyukan da jami'an tsaro ke yi don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Sakamako na baya-bayan nan na ayyukan da jami'an tsaron suka yi daga ranar 18 zuwa ranar 21 ga wannan watan na Agusta ya nuna hakikan suna ci gaba da jajircewa a yaƙin da suke yi da ta'addanci. Da haka ne duk da matsalolin yankewar da hanyoyi suka yi sakamakon ruwan saman da aka maka kamar da bakin kwarya a baya-bayan nan, jami'an tsaron sun ci gaba da yi dubban motocin dakon kaya rakiya tare da kariyar da ta kamata tun daga Kaya zuwa Dori ƙasar Burkina Faso har zuwa Yamai a jamhuriyar Nijar. To amma duk da haka, a ranar Litinin da safe wasu 'yan ta'adda bisa motuna kimanin 40 sun so su kai ma ayarin motocin hari. Amma martanin da jami'an tsaron suka maida a cikin gaggawa ya ba su damar fatattakar maharan, ba su samu suka yi wata ɓanna ba, domin babu wanda ya rasa ransa, sai dai 'yan ta'addan sun ƙona manyan motocin dakon kaya guda uku da ƙananan motoci guda biyu. Lamarin ya faru ne tsakanin Dori da Fetal Koli. Tuni dai aka janye gawawwakin motocin aka kai su wajen Saitanga, ta yadda ayarin motocin zai samu ya wuce ya ci gaba da hanyarsa ba tare da fuskantar wata matsala ba. Haka zalika wasu sojojin da ke sintiri wato patrouille a kewayen Bankilare sun yi arangama da wasu 'yan ta'adda. Bayan sun yi musayar wuta, sojojin sun yi nasarar kwarga da 'yan ta'addan sun tsere ba shiri. Amma a cikin gudun da suke yi sun game da wasu mutum biyu farar hula bisa hanya kuma sun kashe su. Biyo bayan wannan rashi, hukumomin koli na ƙasar nan sun nuna jimami sosai da sosai, sannan sun tabbatar da cewa an ɗau dukkan matakan da suka dace don ƙarfafa maganar tsaro a cikin yankin. Duk dai game da tsarin aikin rundunar niyya, wasu sojojinta da ke aiki a yankin Gotai sun kama bido 50 na mai 'yan litar 25 biyar, kwatankwacin litar 1,500 da za a kai ma 'yan ta'adda. A yankin jihar Tilaberi, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, sojojin da ke yasan lokacin da suke sintiri wato patrouille a ranar Talata 20 ga wannan watan na Agusta sun kama wani kahurgumin mugun mutum da ake zargin yana hada baki da 'yan ta'adda. Jami'an tsaron sun miƙa shi ga rundunar yaƙi da ta'addanci don ta ci gaba da gudanar da bincike a kansa. A farkon mako cikin jihar Tawa, inda rundunar Shara ke gudanar da ayyukanta, jami'an tsaron sun samu sakamako mai kyau dangane da ayyukan da suke yi. Da haka ne a Muntseka wasu sojojin da ke sintiri a yankin Bazaga sun yi nasarar kama wani mugun ɗan bindiga da aka jima ana nema ruwa jallo saboda yana da hannu a kisan kai da dama da gallazawa iri-iri da ake yi ma jama'a farar hula. Shi dai wannan mugun mutumin